Muku maraba da zuwa Hausa Productive. Burinmu shine mu tunasar da ku abubuwan da baku sani ba ko kuka manta. In baku danna subscribe ba, to tabbas an bar ku a baya. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa.
Yau shirin namu ne zai magana akan yadda zaki tunkari saurayin da kike so. Idan kina da saurayin da kike so kuma amma baki san yadda zaki sanar da shi ba, to ki fara shirin yin hakan. Idan kina taraddadi akan yadda zaki tunkari abin, to kada ki damu. Tunkarar namiji a irin wannan lamarin abu ne mai sauƙi. Akwai yadda zaki sanar da shi ba tare da wata matsala ba. Ki tabbatar ya san wace ce ki. Wannan ba abu ne mai wahala ba, musamman idan kuna unguwa ɗaya ko kuna aiki waje ɗaya da shi. Idan kuma baki taɓa masa magana ba, to akwai hanyoyi masu sauƙi da zaki bi wajen sanar da shi. Idan kina da ƙawa mace ko namiji, ki yi amfani wajen aika saƙo ta wajen su waɗanda kika tabbatar da cewa za su haɗu da shi. Idan kuma yana sayar da kaya ne a shago ko a wani waje da kike zuwa sayayya, ki dinga zuwa kai tsaye duk lokacin da kika je siyayya. Idan ya sallame ki, ki gode masa kafin ki bar gurin. Idan kuma akan social media kika gan shi, ki dinga yawan liking ko kina yawan comment akan hotunansa ko wani abu da ya tura. Idan ajin ku ɗaya a makaranta ko kuma wajen aikin ku ɗaya,
A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ko kuma ba ku taɓa yin magana a baya ba, ki dinga masa magana ta kowane hali. Ki gabatar da kanki idan kika gan shi a wani guri a keɓe. Wannan bai zama abin wahala ba, musamman idan kina da kunya sosai. Amma ki sani, yawancin maza suna jin daɗi su ga mace tana musu magana, musamman ma magana a cikin nutsuwa. Za ki yi abin a cikin sauƙi. Idan kika haɗu da shi, za ki iya yi masa magana kamar haka: ya kake? Kana lafiya? Sunana wance. Misali, sai ki gabatar masa da sunanki. Idan kuka ƙara haɗuwa, sai ki sanar da shi cewar ke fa har yanzu baki san sunansa ba, ko kuma ki ce ina yawan ganin ka a gurin nan amma ba mu taɓa yin magana ba. Ki dinga yaba masa. Aƙidar mutane ce su dinga tunawa da waɗanda suka yaba musu akan ƙwarewar aikinsu ko wani abunsu na musamman. Akan wannan abun, ki lalubo wani abu ko dai kayan jikinsa ko kuma akan aikinsa wanda za ki dinga yaba masa. Ki dinga yaba masa akan aikinsa ko ƙwarewarsa akan wata sana'a tasa. Misali ki ce, kai amma fa ka ƙware akan wannan aikin naka, kafin a samu ƙwararre irin ka to za a sha wahala. Sannan sai ki ce masa, gaskiya ina yawan jin daɗin aiki da shi, idan misali tare kuke yin aikin kenan. Za mu dakata a nan, ku biyo mu domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma ci gaban wannan shirin.
A danna subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.